Zan yi biyayya. Roƙona ya yi a karo na farko, ya ce da ni, Malam Bala, ina neman alfarma. Ka bani ‘yarka babba domin na san ta mallaki hankalinta. Za ta iya rayuwa tare da shi. Ba zan iya watsa mishi ƙasa a ido ba, domin kuwa tsawon shekaru yana yi mini hidima. Bai taɓa gajiyawa ba sai yanzu kawai rana ɗaya. Ya roƙi abu guda ɗaya a wurina kacal in kasa yi masa. Ba zan iya ba, Larai. Gaskiya Alhaji Sha'aibu mutum ne mai karamci da mutumci, ya fi ƙarfin komai kam a wurinka. Kin gani, dan haka ki taya ni lallaɓar ‘yarki, Larai. Ya faɗa cikin barkwanci, zan yi iya bakin ƙoƙarina insha Allahu malam. A can cikin ɗakin kuwa Rahama ce ta ɗauki Alƙur'ani ta zauna gefen ‘yar uwarta akan ‘yar madaidaiciyar katifarsu da ke ƙasan ɗakin. Cikin kwantar da murya ta ce, Yaya Hajara, don soyayyarki da manzon tsira ki yi biyayya. Zaburowa ta yi a fusace, ta ce, wallahi kar in kuma jin muryanki a ɗakin nan. Akan wai ke kina min zancen auren nan da ba zan taɓa yarda da shi ba. Zan lakaɗa miki na jaki wallahi. Shegiya mai ƙiran takanɗa, ke ki aure shi mana. Haba yaya, ai ba zai yiwu a ce ina gida ke ni ki yi aure ba. Haba yaya, ai ba zai yiwu a ce kina gida ni kuma in yi aure ba. Shekara nawa ke tsakaninmu? Kusan 5 fa, kuma kin sani ke ne ya fi cancanta da aure. Yanzu you are not getting younger every day. Jifar ta ta yi tare da wani robar cream ta kauce gefe guda tare da rungumar ƙur'ani. Rungumar ƙur'anin ta yi da kyau sosai. Ta ce, uwarki ce take tsufa ba ni ba. Shegiya ‘yar iya yi. Iyami masu kunu da ruwan sanyi. Ke ni yanzu da ajina da ilimina in ƙare a auren nakasashe? Wallahi ni ko ubansa ma da yake da kuɗi ba zan aure shi ba. Ɗan kuɗin nasu ma wanda bai wuce cikin cokali ba. Wanne arziki gare su, duk cikin garin nan ba wanda ya san da su ma balle a ce. Ke bebi, mijin Hajara na nan zuwa, zan ba ma kowa mamakin gaske. Mijina sai an share titin nan baki ɗaya. Sannan motan shi za ta shigo wannan layin. Kallon kanki ya taɓu kawai Rahama take yi mata. Ganin yayar tata ta zauce kar ita ma ta biye mata. Su zama ɗaya, shi yasa ta buɗe ƙur'aninta ta fara tirawal Alƙur'ani cikin natsuwa. Wai shin wane ne Malam Bala? Malam Bala ɗan asalin Jega ne da ke jihar Kebbi. Neman kuɗi ya shigo da shi cikin babban birnin na Sokoto. Ta sanadiyar sana'ar albasa. Tun yana saurayi har ya samu jari ya yi aure. Da wahalar neman shi, domin kuwa shi almajiri ne tun yana ƙarami. Iyayen shi suka kawo shi karatu a wurin malamin shi. Sai kuma Allah ya ɗauki ransu. Malamin ya riƙe shi tare da bashi kulawa da yarda zai yi sana'a. Tun yana yaro, yana saro albasa a garin Aleru yana sayarwa har sana'ar ta miƙe. Har ya fara zuwa Sokoto da sana'ar tasa ta miƙe sosai. Sanadiyar shigar shi Sokoto ta ba shi daman koyon karatun boko. Kaɗan ba mai zurfi ba, domin ya lura Komai na rayuwa sai da ilimin nasara kake samun ci gaba, ko da kana da na addini kuwa. A harkar kasuwanci kana buƙatan ilimi na addini da kuma na zamani. Ya yi aure da uwar 'ya'yan shi Larai, da ta kasance 'yar uban shi, wato malamin shi. A lokacin ya dawo da zama a cikin garin nan. Cikin garin na Sokoto nan ya kama hayar gidansa. A cikin unguwar Mabera, gida ne na ƙasa madaidaici mai matsakaicin kuɗi. Suna tafiyar da rayuwarsu cikin sauƙi, kasancewar ita ma Larai mace ce mai biyayya da haƙuri. Har lokacin da ta haifi ɗansu na farko, wato Aliyu kenan. Rayuwa ta fara musu zafi lokacin da suka haihu 'yarsu ta biyu. Domin rayuwar Hajara daban ce tun tana 'yar ƙaramarta. Komai ta gani sai ta damu babanta ta ce mai tana so. Haka yake fafutuka domin ya nemo mata shi, domin kuwa Allah ya ɗora masa matuƙar ƙaunarta, wadda ya saka wa sunar mahaifiyarsa. Lokacin da ta isa shiga makaranta kuwa, tun tana shekara 6 ya fara ƙoƙarin saka ta a makaranta. Makarantar gwamnati wanda ɗan uwanta ke zuwa. Amma fir taƙi, ta ce wata makarantar kuɗi wacce take unguwarsu ita take so. Wanda a lokacin gabaki ɗaya sai ya tara kuɗin albasar shi na wata 2 sannan zai iya haɗa kuɗin makarantar. Kuma ga hidimar gida ga ta sutura. Dole ya fara fafutukar neman canjin sana'a domin ya samu ya cika wa 'yarsa burinta. Amma abu ya gagara. Ranar yana zaune a bakin titi. Titin da yake kasa albasar shi. Wata katuwar CRB, wato jib kenan, ta faka a kusa da shi. Ya tashi da sauri ya nufi motar. Don ya saba da mutumin yana yi masa ciniki sosai. Don sai ya sai kwando ma wata rana. Mutumin kuma yana yi masa kyauta akai-akai. Fitowa mutumin ya yi cikin shigar alfarma, irin ta wa'inda suka jiƙa cikin naira sosai. Ya gyara madubin idanun shi sannan ya miƙa ma Malam Bala hannu. Ba ƙyama, cikin ladabi ya rusuna. Suka yi masabaha tare da tambayan shi, yau kwando za a kawo ko rabin kwando? Mu je inuwarka mu yi magana Malam Bala, taimako nake nema.